Tallafin karatu na Brunei Darussalam Government Scholarship 2024/2025. Wannan scholarship gwamnatin ƙasan Brunei ne take wato funding. Idan muka duba detail bayanai game da wannan scholarship, gwamnatin ƙasan Brunei ta yi announcing na wannan application na wannan scholarship na wannan shekara ta 2024, wanda ta bayar da detail information game da wannan scholarship da kuma yadda za a yi apply na wannan scholarship. Cikin wannan bidiyon za mu yi bayani in detail game da yadda mutum zai samu ya cika wannan scholarship da kuma yadda zai samu wannan document da ake buƙata. So idan muka duba wato summary ko quick game da wannan Brunei Darussalam Government Scholarship, abu na farko, idan ka samu wannan scholarship ɗin, za ka yi karatu ne a ƙasan Brunei, wanda ƙasan Brunei ita ce host country of the scholarship, wato ita ne take bayar da wannan scholarship ɗin. Abu na biyu kuma, tana bayar da karatu a mataki na wato bachelor's degree, digiri na farko, zuwa master's degree, wato digiri na biyu, sai kuma diploma. Sai kuma wannan a wannan shekaran sun bayar da deadline na application wanda zai zama around 15 February 2024. So wayannan su ne a taƙaice game da wannan scholarship ɗin kenan. Idan kuma muka duba universities da suke bayar da list a kowane shekara wanda mutum zai iya samun daman applying through wannan scholarship, wannan shekarar sun bayar da list na universities guda biyar, wanda daga ciki akwai wato University Brunei Darussalam wanda UBD, sannan kuma da University Islam Sultan Sharif Ali. So wayannan su ma suna wannan list na wannan shekara. So wayannan su ne universities guda biyar wanda za ka iya applying ɗaya daga cikinsu, ko da yake akwai first choice da kuma second choice, za ka iya applying guda biyu daga cikin wayannan. Idan ka samu aka yi selecting naka, za ka yi enrolling ɗaya daga cikin wayannan universities ɗin. So idan kuma muka duba benefit na wannan scholarship, wato abubuwan da za su baka bayan sun yi selecting naka wannan program, abu na farko, za su yi covering maka da tuition fee naka, wannan kuɗin makaranta kenan, kama daga acceptance letter ka zuwa examination registration fees da kuma orientation fees. Duk abun da ya shafi kuɗin makaranta za su yi covering maka ƙarƙashin wannan scholarship. Abu na biyu kuma, za su baka economic class air ticket, wato za su baka tikiti na jirgi economic class daga ƙasanka zuwa ƙasan Brunei. Sai kuma bayan ka gama program naka, za su sake baka economic class ticket daga ƙasan Brunei zuwa ƙasanka. Abu na gaba kuma da za su baka, za su yi covering ƙarƙashin wannan scholarship, akwai allowances da suke bayarwa, wato allowances ba allowance guda ɗaya ba, allowances da yawa. Daga ciki akwai wato monthly personal allowances. A kowane wata za a ringa baka wato wayansu allowances da za su taimaka maka na wato ayyukanka, harkokinka na yau da kullum. Wannan allowances ɗin kuma sun kai wanda za a ringa baka kowane shekara personally, wannan kuma 500 Brunei dollar. So shine za a ringa baka kowane month ƙarƙashin wato personal allowances da za a ringa baka kowane wata. Wanda wannan 500 Brunei dollar, idan ka duba kuɗin Najeriya, ta kai around 548,000. So almost kuɗin yana da kima fiye da kuɗin Najeriya, Brunei dollar. So abu na biyu kuma, wannan scholarship za su baka monthly meal allowances. So akwai allowance da za su sake baka kuma na wato na abinci, shine meal kenan, wanda za a ringa baka na abinci, wanda wannan kuma shi 150 Brunei dollar ne. Sai kuma akwai allowance da za a sake baka na kowane shekara kuma shi annually, wanda wannan na sayan takardu ne, wanda shi kuma ya kai 600 Brunei dollar. So bayan wannan kuma akwai accommodation da za a baka a cikin college da kai selecting ko university da kai selecting during wannan application process. Sai kuma abu na gaba, za su baka allowances kuma na ko allowance na baggage, wato idan za ka taho za ka koma ƙasanka, so akwai wato adadin wato nauyin kayayyaki da ake baka na jirgi na economic flight naka da kuma both. So wannan adadin kuma, idan ka wuce wannan adadin, dole sai ka ƙara kuɗi kamin mutanen jirgin su sama kayanka a cikin jirgin. So Idan za ka koma, za su ɗauki ɗawainiyan kayan da za ka saka su a cikin jirgin, za su biya kuɗin wannan luggage ɗin, wannan ƙarin fee da zai ƙaru za su biya wannan. So sai kuma abu na gaba da za mu tattauna shine wato required document, wato takardu da ake buƙata gurin applying na wannan scholarship ɗin. So wayannan takardu ga su nan kamar haka. Daga cikin takardun na farko akwai wato complete na copies na academic qualifications naka. So wannan academic qualification naka shine zai zama daga O level zuwa, idan mutum yana da bachelor's degree, zuwa bachelor's degree. Sannan kuma mutumin da ke neman diploma still zai amfani da O level gurin applying na diploma. Mutumin da ke neman bachelor's zai amfani da O level. Mutumin da ke neman wato master's degree zai amfani da wato O level da kuma bachelor's degree certificate. So wayannan certificate ɗin su ne your academic qualifications. Tare da supporting document. Wayannan supporting document ɗin in ma su zama wato certificate da kake samu gurin misali online courses, community services wanda aka bayar da certificate, ko kuwa misali wani software ne kai, ko kuwa wani project ne kai aka yi launching ka samo certificate da sauransu. Wayannan wanda za su nuna quality ka da sauransu, wayannan su ne wato supporting document. Ko kuwa misali akwai certificate na misali zai nuna ka yi karatunka a cikin harshen Turanci, akwai certificate da zai nuna ka yi graduating a wannan shekara, akwai certificate da zai nuna wato GPA da aka gashi yanda ake yin wannan calculation na wannan GPA na based on na makarantar ku. So duk wayannan suna ƙarƙashin supporting document. Ba kalla dai adadin da za ka saka ba. So kai za ka duba wanne za su fi muhimmanci, sai kai organizing nasu wato folder na supporting document. Sai kuma akwai transcript, su ma suna ɗaya daga cikin academic qualification naka, kada ka manta. So transcript suna daga ciki, testimonial na irin na O level result da sauran su ma suna ciki. Daga cikin requirement na wannan document akwai wato certified English translation of supporting document. So idan akwai takardu wanda ba da Turanci aka yi su ba, misali akwai certificate wanda ba da Turanci ba ne, to dole sai ka yi translating na wayannan. Sai kuma na gaba wato akwai za su buƙaci certificate of birth naka. Wannan certificate of birth ɗin ya zama ko dai akan National Population Commission, ko wanda ake bayarwa a cikin asibiti, ko kuwa wanda kake samowa a kotu. So sai kuma international passport. International passport shi ma yana buƙatar sa a cikin wannan application. Sai kuma references and recommendation from referee. So akwai reference letter da za a buƙace su guda biyu. So wannan reference letter ɗin kuma za ka iya samowa ne daga gurin ko malamanka, professors naka, academic supporters da kake da su a universities naka, ko kuwa a cikin wato institution da kake karatu a ciki. So wayannan reference letter ɗin kuma za ka rubuta su ne a cikin wato format da suka bayar. So wannan format ɗin kuma za ka samu a cikin portal na wannan scholarship ɗin, wanda za mu nuna inda za a samu wayannan format ɗin guda biyu na wayannan reference letter ɗin. So bayan ka gama tattara wayannan document ɗin, idan ka tashi applying, ta yaya za ka fara? Simple, abun da za ka fara, za ka tafi kai tsaye zuwa portal na wannan scholarship ɗin. Gashi nan ina highlighting na link na wannan. Sannan za ka iya samo wannan link ɗin a ƙarƙashin bidiyon nan in description kenan. Sannan da kuma comment section na farko kenan za ka samu wannan link ɗin insha Allah. So abun da za ka yi bayan ka shiga wannan portal ɗin, za ka taho ka yi filling na wato online application form wanda za su tambaye ka personal details naka da kuma inda za su tambaye ka saka wayannan document da muka yi bayanan su. So yanzu za mu shiga mu duba yanda portal ɗin yake da kuma yanda za ka samo inda za ka latsa ka yi downloading na wannan reference letter da kuma yanda za ka fara registration. Kamin nan ka yi liking na wannan video ka kuma yi subscribing na wannan channel domin samun bayanai game da scholarship da kuma yadda ake cika su duk lokacin da ake sake su. So kamar yadda kuke gani, wannan shine wato homepage na wannan website ɗin. Na ba da link ɗin a ƙarƙashin wannan video. So idan ka taho, abu na farko ga wato announcement da wannan gwamnatin ƙasar ta bayar a cikin wannan portal game da wannan registration ɗin. So idan muka duba, suka ce "The Ministry of Foreign Affairs is pleased to Invite applications for the Government of the Brunei Darussalam Scholarship for the Student Enabled in the Brunei Darussalam for 2024/2025 academic session. So sun yi bayanai game da abubuwan da muka faɗa. Basically suna kiran ɗalibai da suke neman gurbin karatu a ƙasar wato Brunei da su fara cika wannan application na academic session na shekara ta 2024 zuwa 25. Suka kara da cewa the scholarship provide the applicant with the opportunity to pursue studies at the diploma, undergraduate degree and postgraduate master's degree at the following universities of higher education in Brunei. So suka ce basically sun bayar da opportunity ma duk mutanen da ke son karatu a ƙasar Brunei ta wato mataki na diploma zuwa digiri na farko zuwa masters a cikin jami'o'i na ƙasar Brunei wayannan da aka yi listing guda biyar. So za ka iya exploring nasu ɗaya bayan ɗaya domin ganin yadda za ka yi program da ake ɗaukawa a cikin wayannan jami'o'i da kuma criteria na karɓan admission nasu da sauransu kamin ka fara wannan application. So abu na farko da za mu shiga, za ka shiga idan za ka fara application nan, za ka tafi kai tsaye zuwa procedure. So idan kai click akan procedure, abu na farko sun rubuta maka the closing date for the application is 15 January. So shine ran da za a buɗe wannan, za a closing na wannan program na wannan shekara. So ko da bayan wannan deadline ne kake kallon wannan video, za ka iya sake komowa cikin portal ɗin ka sake dubawa, mai yiwuwa sun sake updating na sabon date wanda wannan zai baka daman ka fara application. Amma wannan ɗin shine still portal na last year da previous previous year, wanda same portal ne, nan ne ake updating na komai. A duk lokacin da aka sake scholarship, nan suke bayar da wato bayanan. Abu na gaba kuma ga link inda zai kawo mutum ya yi downloading wannan reference letter ɗin. So ga shi an rubuta reference letter, sai kai clicking akan wannan jan link ɗin. Idan kai clicking zai buɗe maka, zai fara downloading na wannan file ɗin kamar yadda kuke gani. Ga shi nan a nawa cikin browser ya yi downloading na wannan. So bari in buɗe muku ku ga yanda wannan reference letter ɗin yake. So typically ga yanda reference letter ɗin yake. Kun ga da farko akwai wato head letter da suka bayar, Government of the Brunei Darussalam Scholarship for Foreign Student. So wannan C1 wato na reference letter number one mutum ɗaya kenan, saboda mun ce mutane biyu ne za su yi ma reference letter ɗin. Wayannan abubuwa na sama na farko, applicant name, sunanka kenan, da kuma country ka da kuma course da kake son ka yi applying a cikin wannan scholarship ɗin. Sannan kuma abu na biyu kuma, sabida wannan file ɗin gaba ɗaya referee naka ne zai yi cika wannan file ɗin. So abun da zai rubuta, zai rubuta in what capability do he know you? Wato ya san ka a wani mataki ne, malamin ka ne, supervisor ka ne ko principal na makaranta ne. So nan sai ya rubuta relationship naka tsakanin ka da shi. So kuma sai ya ciccika wayannan abubuwa na duba academic record naka, English proficiency naka, so da kuma karin bayanai game da certifying na abubuwa game da kai. So wannan shine abubuwan da zai yi kenan game da wannan naka. So bayan ya gama maka wannan cika wannan form ɗin, abun da zai kara da shi shine zai kara da rubuta phone number sa da kuma email nasa da kuma signature sa. Wayannan suna da muhimmanci sosai. So bayan ya gama zai baka, kai kuma za ka yi submitting a cikin wannan portal ɗin ne. So na gaba kuma, bayan ka gama da wannan reference letter ɗin, ga link na wannan inda za ka fara cika wannan application form ɗin kenan. So idan muka yi clicking, shine step na ƙarshe, wanda bayan ka riga ka taho nan ka cika wannan, ka yi uploading na komai, sai jiran result za ka yi, ko kuwa idan sun tuntuɓe ka a cikin email naka na interview, sai ka fara preparation na interview domin ƙarasa wato abubuwan da suka rage. So wannan shine wato sign up page ko kuwa login page. Abu na farko da za ka yi shine za ka yi selecting na makarantar da kake so ka je ka yi karatu a ciki. Mun bayar da list guda biyar kamar yadda suka bayar a cikin portal ɗin. So kai ma za ka iya selecting daga ciki. So misali idan na yi da UBD, so abu na biyu kuma zai bani dama in yi selecting na course da nake so na je na yi karatu a can. So za ka yi selecting na kowane course da ka dama. Bari mu yi misali da data science. Sai kuma abu na gaba zai tambaye ka second choice na university.
So bari mu selecting UNISA. Sai kuma abu na gaba, za su tambaye ni game da course na wannan abun makarantar inda zan je karatu. Muka sa Usuluddin. So abu na gaba kuma za su tambaye ka email naka. So bayan ka saka email naka nan, kai clicking na next, za su verifying na, misali za su yi verifying na email naka. Bayan sun gama verifying na email naka, so sai su baka page da za ka fara saka biodata ka, irin suna, address naka da kuma passport detail naka. Sai kuma page da zai kawo ka fara uploading na wayannan document ɗin. Bayan ka gama wayannan, sai ka yi submit na application naka. Kamar yadda kuke gani a nan, gashi na nuna maka inda za ka yi clicking submit, amma yanzu ko ka yi clicking ba zai yi submitting ba saboda baka cika required field ba, saboda suna saka star, wato duk inda ka ga an sa jan star, so dole sai ka saka bayanai a can gurin. So wayannan su ne detail yadda mutum zai bi domin applying na wannan scholarship ɗin. Sai dai akwai wani abu ɗaya daga cikin wayannan university da muka yi bayani. Abu na farko, wannan university na farko, wato University Brunei Darussalam, UBD. Shi idan za ka yi applying a ƙarƙashin wannan university ɗin, bayan ka gama da wannan page ɗin, shi kuma sai ka sake tahowa a cikin official website na wannan university ɗin ka sake applying. So ga link da zai kai mutum applying na wannan. So shi kuma sabida shi ne most leading university daga cikin wayannan guda biyar da aka saka a ƙasan Brunei. So shi kuma akwai competition da yawa, sannan kuma suna da wato very sauri gurin bayar da admission. So akwai requirement da yawa da suke bayarwa. So shi yasa aka mayar da ita separate gurin wannan. Tips da zan ba wa mutum gurin applying na wannan scholarship ɗin, ya kamata ka duba university da babu wato competition da yawa gurin saka application. So za ka samu chance da za ka iya selecting. Saboda da university ɗin ne na farko za su fara accessing na result naka. In sun baka offer letter da komai, sannan government ɗin za ta fara dealing da kai gurin baka wannan scholarship ɗin. So first chance naka ka samo ka fita gaban makarantar su yi selecting naka. So the good tips da za ka fara accessing shine ka duba daga cikin wannan university wayanne babu competition da yawa a cikinsu, sannan ya za ka samu ka yi contacting, idan ma akwai support da za ka iya nema daga gurinsu gurin su taimaka su baka wannan interview, su baka wannan offer kamin wannan government of Brunei ta fara contacting naka through email na baka wannan scholarship. So wayannan su ne bayanai kenan dangane da Brunei Darussalam scholarship. So idan kana da wani tambaya, za ka iya tura mana through email namu na Hausa Stack Overflow, ko za ka yi comment a ƙarƙashin wannan video, za mu biyo ka da ansa a cikin wannan channels da muka yi bayani a kai. So wayannan kuma sai next time bayan mu haɗu a cikin wani scholarship review, insha Allah.